Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah, da izinin Allah, wannan ita ce fitowa ta 47. Kuma kullum niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da alwashin cewa ta zo ne ta yi mulki bisa ga adalci da ihsani da kyautatawa da sanin ya kamata, kuma za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma gwamnati ce mai ikirarin cewa gwamnati ce akan faifai, kowa ya gani. Lalle zuwa yanzu kam kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta, kuma kowa ya ankara. Insha Allah, a cikin wannan fitowa za mu ba ku labari mara daɗi, amma kafin shiga labari mai daɗi, labari mai daɗi shine muna miƙa godiya ta musamman, ta musamman saboda muna ganin wata nasara wadda mu ba mu ba taɓa tunanin wannan nasara ba. Mece ce nasara? Cikin awa 48 da suka wuce, mun samu saƙonnin text messages guda 16,560. A cikin wa'annan gaba ɗaya, mutum ɗaya ne yake cewa wallahi ba abin da za ka gaya mani game da Mustapha in yadda, don shi ya fara bani mashin a rayuwata. Allah sarki, akan mashin sai Allah ya toshe maka basira, akan mashin Allah ya firgita ka, akan mashin ka sanya gaskiya ka take kawai saboda son zuciya. Ni ban baka mashin, amma na baka abin da ya fi mashin, shine ilimi, wanda Mustapha ya hana ku a ƙauyuka. Sannan mun samu WhatsApp 22,954 cikin awa 48. Dukkan WhatsApp ɗin nan godiya ce da addu'a da ban girma da jinjinawa. Shi ɗaya babu wanda ya ce wata magana wadda ba ta daidai ba. Dukkan ku muna godiya, muna ƙara godiya, kuma insha Allahu ba za mu kunyata ku ba. Insha Allahu ba za a tsorata da mu ba. Insha Allahu ku yi ta addu'a. Insha Allahu sai mun samu nasara. Insha Allahu sai mun samu galaba. Insha Allahu mu ne masu nasara da sa'a da galaba da ƙarshen wannan jajircewa da kuke taya mu muna yi. Sannan labarin mara daɗi shine a wannan shirin za mu ba ku labarin masu makarantu guda 24. Makarantun da na ce maku wallahi billahi ko dabba ba ta zama a koya mata karatu a ciki. Sannan ba sharri, ba ƙarya, ba za'ida. Makarantun nan idan mun faɗe su, kowace muka faɗa za ku ga hotunansu a jikin WhatsApp, kuma kowace muna da hotunansu. Makarantun nan akwai sauran 56 wanda muna can muna aikinsu, ƙauyuka muke bi, ana ɗauko hoton bidiyo da kuma hotonsu na kamera. Yau ga 24 wanda bai da ƙarfin hali in ya kalli abin nan wallahi sai ya fashe da kuka. Mutanen Pilot Primary School, Tudun Wada Jibiya, wallahi ku diba makarantun wannan, wai wannan su ne primary school. Pilot Secondary School Jibiya, Mutanen Jibiya, kuna gani na, kuna ji na, kuma ku kalli wannan hoton ma, gashi nan yana bin wannan magana na Jibiya. Ku duba ku gani. Sannan ga Ɗan Arau Primary School, shi ma a Jibiya. Ɗan Arau Primary School, wallahi gata, ba shari a ciki, ba za'ida, ba ƙazafi, babu a ringizo. Wannan makarantar ga hotonta na kamera, kuma ga hotunanta nan na bidiyo, insha Allahu duk za ku gani. Ku duba sosai, ku duba, wa'annan su ne makarantun. Ɗan Arau Primary School, Jibiya, Katsina State. 'Yan garin Ɗan Arau, 'yan Jibiya, ku je Ɗan Arau ku kwashi mamaki. Ga Ramalan, wai ita ce Model Secondary School, Ramalan Model Secondary School a Bakori. Mutanen Bakori, kun san Ramalan Model Secondary School. Gata. Wai a haka 'ya'yan mutane ke zuwa ana koya musu karatun firamare. In ruwan sama ya zo a haka, iska a haka, hazo a haka, bai kowane irin yanayi ne, a haka makarantar nan suke. Sannan Pilot Senior Secondary School Jibiya, Pilot Senior Secondary School Jibiya, kun ganta ne, ku diba rufin kwananta don Allah, ku kalle ta. Kuma na sa muku bidiyo ɗin kowace makaranta da na ambata, ku duba. Wai wa'annan 'ya'yan talakawa ne wa'anda ake cewa suna da wakilai a jiha, suna da wakilai a tarayya, suna da gwamna, suna da kwamishinoni, kila suna da permanent secretaries a cikin gwamnatin jihar Katsina, amma ga yadda suke. Sannan a diba Katoge Clinic, wannan wajen yawon clinic ne. Muna neman makarantu, muna yin na asibiti shi ma daban. Mun ɗauki asibitoci sample kowane zone, za mu kawo muku ɗakin shan magani da dispensary da primary health care. Za mu kawo guda 76. Wallahi in kun ga wurin na aka ce wai nan ake zuwa a sha magani a kwanta ba a lafiya, lalle za ku san alamomin tashin alƙiyama sun zo. Wannan wai shi ne clinic, Katoge Clinic a Bakori. Clinic ne wannan jama'a, ku kalla. Ɗakin shan magani ne, ku kalla. 'Ya'yan talakawa da matan talakawa da manoma da matafiya, duk rashin lafiya ya kama sai dai nan wurin. Sannan ku diba Zangon Marke Clinic, shi ma hanya ta kama mu. Gashi Zangon Marke Clinic, ku diba shi, ku diba Zangon Marke Clinic kenan. Wai nan ɗakin shan magani, kuma ga signboard ɗin shi nan, ba ƙarya ba za'ida. Ku dibi rufin shi da Allah, ku diba rufin shi, ku duba clinic ne na ɗakin shan magani. Sannan ga Zangon Marke Primary, mun je ɗauka primary ne sai muka samu riba ƙafa, sai muka ɗauko asibitin. Don Allah jama'a, ku diba wannan aji, ba komi a ciki, ba komi. Jama'a ku diba, ba komi a ciki. Jama'a ku diba, ku diba. Wai ita ce makarantar da ake koma 'ya'yan talakawa a Zangon Marke Primary School. Sannan ku dibi wannan 'Yan Rumfa Primary School a Bakori. Don Allah ku duba 'Yan Rumfa Primary School, ku duba. Ga bidiyo ɗinta nan ma na sa muku a bayana kuna gani. Ku diba. Wai wa'annan su ne ake ce wai su ne yara manyan gobe. Ma'anar wannan shine 'ya'yan gwamnonin yau 'Ya'yan sanatocin yau, 'ya'yan members House of Reps yau, 'ya'yan 'yan majalisa, 'ya'yan kwamishinonin yau, 'ya'yan permanent secretaries, 'ya'yan DGs, 'ya'yan executive directors, 'ya'yan MDs, 'ya'yan board members, su za su ci gaba da mulkin 'ya'yanku har abada ku mutanen ƙauye. Don a wannan makarantar ban ga inda za a fito da mutum da zai je secondary school ba har ya wani abu, har ya zama wani abu. Sannan gashi Ɗaɗɗara Liman Firamare Jibiya, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi jama'a, wallahi ba shari, makarantar Ɗaɗɗara ce wannan a Jibiya. Ku kalla, ku kalla, ku kalla. Ɗaɗɗara Primary School, ku kalla. Haka take yanzu maganar da ake yi, in mutum ya yi gardama ya je makarantar ya gani. Kun ganta, kun ganta, kun ganta. Cikakkun hotunan nan suna nan akan wannan bidiyo ɗin, ku kalla. Kar ku gaji, ku kalla. Sannan ku kalli wannan Rafin Taro Primary School Bakori. Kun ganta. Ku kalla. Ku kalle ta. Ku kalli sama. Ku kalla. Ku kalla. Dan Allah ku kalli makarantar nan. Wai nan primary school ce, Rafin Taro. Sannan ku diba wannan Mararrabar Bakori zuwa Tsiga, hanya ce wannan da tana cin hanyoyin da aka ce an kashe ma kuɗi an gyara. Mararraba Bakori zuwa Tsiga, jama'a gata, kuma ku diba bidiyo ɗinta. Ko gireda ba ta bin wannan hanyar, ƙarya take wallahi. Ko gireda ba ta bin wannan hanyar, amma an ce wai an gyara ta, an ce an gyara ta. Sannan ku diba Tudun Tukare Primary School Jibiya, kun gaida take. Makaranta ce wadda mai girma tsohon gwamna, tsohon shugaban ƙasa Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa da rahama da gafara da tausayi da afuwa da rangwame, shi ya yi ta, amma a kula da ita abu ya gagara. Ku kalla ku gani, ku kalla, kun ganta. Ga bidiyo ɗinta nan kuna kallo yanzu, kun ganta nan. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Za ku sami cikakken bidiyonta. Sannan ga Madaka, Madaka Ƙarni Ward, Zango Local Government, shi ma asibiti ne. Mun je Zango duba makaranta sai muka ga asibiti. Kun ga asibitin nan, asibiti ne yanzu a Zango. Ka gan shi. Ana nan ana cewa ana gyaran asibitocin Katsina, Malumfashi, Funtuwa, Dutsin-Ma, Kankiya, Zango. Amma mutanen ƙauye ko oho, kowa ma ya mutu. Ga GDPSS Zangon Daura, Zangon Daura. Ga makarantar ku ta Zangon Daura, GDPSS Zangon Daura. Mata hotuna za ku ga su kusan 30, saboda su abin akwai ban mamaki. Aji ne nan haka, Malaman da muka zanta da su na makarantun nan sun ce yau shekara ɗaya da rabi an yanke masu albashi ba dalili, kun ba bayani, kun ba wani magana. Sannan sun ce duk wanda ya anshi bashi a SUBEB na mashin, an cire mai kuɗin plate number 6,000, ba a taɓa bashi plate number ɗin nan ba. Sannan mashin ɗin nan za a baka shi bashi a 150,000, kana zuwa za ka sa hannu, sai kuma a ɗauko ₦90 cash sai a baka, a ce an sai wannan mashin ɗin a 90,000. Sannan shi kuma an cire kuɗin lambar mashin ɗinka. Shekara da shekaru, yau shekara 4 abin da ake masu kenan. Suka ce su tsakaninsu da gwamnati sai Allah ya isa, don sun tabbata Allah zai fita masu da haƙƙinsu. Makarantu muke zuwa ɗaya bayan ɗaya, kuma duk mun riga mun je. Za mu kawo muku labarin makarantu 56, za mu kawo muku kuma na asibitoci, ƙananan asibitoci na shan magani. Duk za ku gani, kowanne sai mun ɗauko hotonsa mun nuna muku. Sannan ga anguwar Agege Primary School, Ɗanja Local Government. Jama'a, don girman Allah ku kalli wannan makaranta a Ɗanja, unguwar Agege, ku ganta. Wai na ake so a fito da professor, na ake so a fito da doctor, na ake so a fito da pharmacist, na ake so a fito da engineer. Gata Government Day Secondary School Ɗanja. Jama'a, ga makarantar ku a Ɗanja. Kuma daɗin abun, makarantun da nake faɗa da garuruwa, kowa ya san garuruwan nan, kuma akwai mutane a zaune, ba dabbobi ke zaune ba. Mutanen garin Ɗanja, ku je ku diba. Idan na yi ƙarya a kan makarantun nan, in kun rufa mana asiri ban yafe ba. In na yi ƙazafi ban yi ba, ku rufa mana asiri ban yafe ba. In na yi aringizo aka rufa mana asiri ban yafe ba. Ga makarantar Ɗanja, Government Day Secondary School Ɗanja. Gata yau kwana 3 da ɗauko hotunan nan, kuma ga bidiyo ɗinta nan ma na sa muku kuna gani yanzu. Sannan ga Majema Primary School Tandama Ɗanja Local Government. Tandama ce wannan. Ku kalli makarantar Tandama. Ku kalli makarantar Tandama. Ku kalli makarantar Tandama. Ku kalla. Ku kalla. Ku kalli makarantar Tandama. Ku kalli makarantar Ɗandume, Ƙanƙara. Ruwa ya mamaye ta gaba ɗaya. Sannan kuma tana cikin makarantun da aka ce an gina ma kwalbata an mata gwata. Ku diba, ruwa ya mamaye ta gaba ɗaya, ta koma gulbi da rafi. Ga makaranta har makaranta ba drainage. Kuma in ka diba cikin inda aka ce an yi drainage, an yi kwalta a ƙarƙashin wannan local government na Ƙanƙara, wanda local government ba su iya ba da kwangila ko kobo, daga Katsina ake badawa a ma'aikatar ƙananan hukumomi na jihar Katsina. An ce an yi gyara a wannan makarantar. Sannan ga Huriya Primary School Ƙanƙara, jama'a ku kalla. Huriya Primary School Ƙanƙara. Jama'a, ga makarantar inda ake so a fito da likitoci, a fito da ƙwararrun 'yan makaranta wa'anda za su je Lagos su jarabawa da ɗaliban Lagos su ci jarabawa, wa'anda za su zo quiz su ci quiz tsakanin su ɗaliban Kaduna. Ga makaranta Government Senior Secondary School Jikamshi, Musawa Local Government. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai mutum ne zai cutar da mutane 'yan uwan shi a haka? Diban mai diba? Mai Ɗoroyi 'Yan Ɗaka Primary School Batsari. Ku dibe ta.
Gata. Kun ganta wallahi ba rufe. Mai Ɗorayi ce a Batsari. Mutanen Batsari, in sheri ne kuka rufa mana asiri, wallahi ba kuma adalci kun ban yahe ba. In na yi ƙarya ba kuka rufa mana asiri, wallahi ban yafe ba. Kun ganta nan. Sannan ku diba Government Day Secondary School, Doma, Ingawa Local Government. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tausaya mana. Allah ka ƙwace mu hannun wa'annan azzaluman shugabanni. Ya Allah, ka diba abin da ake yi ma bayanka da dukiyarsu. Ga makaranta Makera Babba Primary School Kankara, ita ma gata. 'Yan Makera Primary School Kankara, in kun rufa ban yafe ba. In kun ga na yi ƙarya kuka ɗaure man gindi, wallahi ban yafe ba. Ga ta nan ma da yara a ciki, wannan mun same su da yara a ciki. Ku je da hoton nan za ku iya gane yaran nan, kowane yaro zai gane kanshi a ciki, haka ake karatu. Sannan ku diba wai Model Ali Usman Model Primary School Ɗaɗɗara. Ali Usman ɗan Sarkin Katsina ne, Usman na Goggo. Na san shi can gidan shi a wajen Gwangon, muna ƙananan yara in muka ce ga gidan ɗan sarki. Kun gan shi nan. Yanzu idan Ali Usman ya ga wannan makarantar, yana ma da rai ko ban sani ba, amma yau da Ali Usman na da rai ya ga wannan makaranta, wallahi cewa za a yi an ci mutuncinsa, an ci mutuncin zuri'arsu na Usman na Goggo da Sarki Kabiru da Sarki Abdulmumuni, dan zuri'arsu ne. An wulaƙanta su, an ɗauki sunan wani tsatsansu an sa makaranta. Don Allah ku kalli cikin makarantar nan, Ali Usman Model Secondary School Ɗaɗɗara. Kun ganta ne? Kun ganta. Ni ina jin mutanen wannan makarantu da muka nuna yanzu, ga shawara in za ku ɗauka, kuma wallahi da gaske nake. Duk yadda za a yi wani daga cikinku ya ba da gonarsa, don Allah ku kuma ku ganganta ku siya gonan nan. In kun saya, mai taro, mai sisi, mai kobo, mai siminti, mai komi, ko da ginin ƙasa ne, don girman Allah ku gina azuzuwa kamar guda uku. Ya zama ita ce taku ce ta kanku, ba ta gwamnati ba. Cikin 'ya'yanku da suka karatu, ku ɗauko su ku ba su malanta, ku tara masu kuɗi. Ni idan kun gina, wallahi billahi duk wanda ya gina primary school aji uku, neme alkawarin da kujeru da tebura da alli na shekara guda da kuɗin malamai guda uku na shekara. Haka zan ɗauko kuɗin malamai na shekara ɗaya in miƙa muku albashin malamin primary school. Haka zan kawo muku kujeri da tebura da allo da allin shekara ɗaya. Wallahi duk wanda ya zai ba shi kyauta. Saboda bisa ga alama dai ba ruwan gwamnati da ku. Kowane ƙauye da aka yi ma wannan ta'annutin, ba ku za ku iya gina makarantu azuzuwa uku, ku sa 'ya'yanku, ku ɗauki 'ya'yanku da ke wannan gari ko jikokinku, ku ba su koyarwa. Ni kuma na ɗauki ɗawainiyar malami uku kowace makaranta, kuma wallahi kuɗin shekara zan ba ku, ku ajiye account, sai dai duk wata ku ba su albashinsu. In gwamnati sai ta can ba ta yarda da ku ba, wallahi za mu tura muku ƙungiyoyi waɗanda suke da tasiri a harkokin ilimi, ƙungiyoyi masu zaman kansu na addini da waɗanda ke zaman kansu, wallahi su ɗauki ɗawainiya in za ku yi jarabawa, ku zo ku yi jarabawa a ƙarƙashinsu, a ƙarƙashin lemarsu, a ƙarƙashin jagorancinsu, a ƙarƙashin kariyarsu. Wai akwai gwamnati ake irin wannan abu. Muna nan muna bibiyar wani ƙaton list da aka ce an yi gyaran primary school. Allah ya taimake mu mu ga cewa makarantun nan akwai wanda aka ba gyaransa, ko ɗan majalisa ko.
Ko wani kansala tsoho ko sabo, ko wani acting chairman, ko wani daga cikin jami'an gwamnati, mu ga kamfanin da aka ce an ba aikin da rashin kunya, mu bi ba'asi, wallahi mu zo mu fallasa, mu haskaka, mu faɗaɗa, mu ba ku labari. Illa daga ƙarshe ku kuka san me za ku yi, amma ku cici kanku. Maganan ƙananan ɗakunan shan magani da maganan ƙananan makarantu na firamare, wallahi ba a san da ku ba, wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku da matsayi, wallahi ba ku da tasiri sai a wajen Allah. Allah ka ceci talaka jihar Katsina. Allah ka kubatar da jihar Katsina. Allah ka taimaki jihar Katsina. Allah ka kare jihar Katsina. Allah ka kubatar da jihar Katsina daga zakunna da siyaki mai yawa da kuraye da suka yi mata ƙawanya dare da rana, sahiya da maraice. Bayan sun mata ƙawanya, sun ƙwaƙwale ta, sun cinye ta, kasance wasu manya-manya sun kuma firgita mutane, sun sa kowa ya yi shiru kamar ruwa ajiyo dam ya ɓalle ya ci su. Kamar wannan dam ɗin da aka ce an biya kuɗi a yi wanda ba a yi ba, kamar shi ma ya ɓalle, har an gama an ɓalle, ya ɓalle ya zo ya ci su. Ko kuma ruwa na dutsen ma shi ne ya ci su. Ko kuma ruwan ƙwalan-ƙwalan, ƙananan yara ba ku san ƙwalan-ƙwalan ba, wani tafki ne, ko kuma tafkin Dewa, ko kuma tafkin Dutsen Safe. Duk masu ƙananan shekaru ba ku san wannan ba, mu duk mun san su. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين قتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amma da sauran.